Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sosai Gwamna Umar Faruk ya taya su Dadi da Abi murnar bayyanar Aliya gare su. Haka Ummi, First Lady ma ta taya su murnar hakan. Inna Hadiza tun ranar da ta je gidan Abubakar ba ta ƙara lafiya ba, zuwanta gidan ƙawarta ne ya ƙara sakawa rashin lafiyarta fetur. Abin ya ƙaru fiye da baya, ko kaɗan ba ta iya cin abinci, sallah ma da ƙyar take yin ta. Duk ta jeme ta ƙare ta lalace yayin da ulcer, ciwon zuciya da hawan jini ke nuƙurƙusarta. Kan tsananin da ciwon nata ya yi, sai da aka kwantar da ita a asibiti. Farida, Firdausi da wata ‘'yar uwarta suke jinyarta. Kan tsabagen tantiranci irin na Hanne da ‘yarta Binta har asibiti suka zo duban ta, yayin da ita kuma ko sunansu ta ji an ambata sai gabanta ya faɗi. Tuni Mama Hauwa ta fara saka wa lamarin alamar tambaya ganin cewa ko da leƙe Abubakar bai leƙo ba, ballantana ya san halin da mahaifiyarsa take ciki. Kuma ta kira Azima ta tambaye ta, ta ce yana nan bai tafi ko'ina ba. Azima na son zuwa duba Umma Hadiza amma ko kaɗan bai ba ta damar fita daga gidan ba. Ganin cewa zaman da take ba shi zai warware matsalolin da suke ciki ba, ya saka ta shirya tafiya gida ko da da akwai taimakon da za a yi wa Abubakar ɗin. Tashin hankalin da ta gani a fuskar Binta ba ƙaramin mamaki ya ba ta ba yayin da ta san yadda ta yi ta hana ta fita daga gidan. Sosai wannan al'amarin ya ɗaure wa Azima kai, ko me hakan yake nufi? Ita kanta ba ta sani ba. Maryama ko kaɗan ba ta rintsa ba a gidan yayin da ba abin da yake raguwa a zuciyarta sai ma hauhawa da yake, kuma ko kaɗan wayar ummanta ba ta shiga. Hakan yake tabbatar mata da cewar har yanzu tana can ne, tana can na Niger. Duk wanda ya ji abin da Kabir ya aikata sai mamaki ya cika shi. Sosai dangin Asma'u gefen uwa da gefen uba suka yi faɗa. Na farko an ɗaura ba tare da sun san an ɗaura ba. Na biyu yarinya ta tare a gidan miji ba tare da an kai ta ba. Sannan ba wani gyaran da aka mata sai haƙuri mom ke ba su domin shi ne iya abin da take iya musu. Duka waɗannan abubuwan sun riga sun faru, haƙuri kawai za su yi. Tun da safe suka zo gidan suka bincika duk abubuwan buƙata, wasu suka tafi aka bar wasu a tare da amaryar sosai. Hayaniyarsu ke damun Maryama kuma ta hana mata sukuni. Ta yi jiran ummanta ga shi har ƙarfe 4 ba alamun za ta dawo yau. Danne abin da take ji a ranta ta yi tare da yin wanka ta caɓa ado ta buga wani uban ture ka ga tsiya ɗin nan. Ta fito cas da ita kamar ba Maryama matar Kabir ƙazama ba. Ɗaya daga cikin yaran da dangin Asma'u suka zo da su ta aika ta ce ya je ya ce tana kiran gawar da ta yi kuskuren kawo kanta ƙabarinta. Tafiya yarinyar ta yi yayin da ita kuma ta ci gaba da tunanin abin da za ta yi wa amarya a yanzun bayan ta haɗu da ita. Wuƙa, poison, acid duka ta tanade su a gurin da take zaune. Yanayin fuskar amaryar ne zai yanke irin hukuncin da za ta yi. A lokacin da yarinyar ta faɗi abin da Maryama ta aiko ta, kallon mamaki aka shiga yi. Da aka tambaye ta wa ya turo ta sai ta nuna musu gefen Maryam. Gawa kuma? Wace ce gawa? Shi ne abin da suka tambayi kansu. Mayar da yarinyar aka yi aka ce ta ce mata ba a gane gawar da take nufi ba, sai cewa ta yi gawar da ta shigo gidan nan jiya. Fita batun da suka yi domin sun fuskanci kishi ne yake aikinsa, amma ita ba ta daina aiko musu yara ba da kalolin maganganu. Da labarin ya riske su Batul da Asma'u sai a sannan suka tuna plan ɗin da Batul ta shirya jiya. Sun san cewa da sun aikata hakan bakin Maryama zai mutu ta ƙyale mutane da haukarta, yayin da ciwon zuciya zai kai mata farmaki. Mayafi Asma'u ta ɗauka suka fito, ƙanwar mahaifiyar Asma'u ce ta tambaye su inda za su je. Batul ce ta shirga musu ƙarya tana cewa Yaya Kabir ne ya ce tun ɗazun Asma ta je ta gaida uwar gida. Gaba ɗaya sun manta sai yanzu suka tuna. Kallon su ta yi take cewa anya hakan kuwa daidai ne? Me yasa ba zai bari idan ya zo ku je tare ba? Ba komi mama, mun san juna sosai da ita. Wannan sanin junan da kuka yi daban Asma'u, matsayinki na kishiyarta ma daban.
Kar ki samu damuwa Mama, ba abin da zai faru, cewar Batul. Ba ta ƙyale su suka tafi su kaɗai ba, sai ta haɗa su da ƙanwarta da kuma gwaggon Asma'u suka tafi tare da ita. Sai kuma su Batul ‘'yan rakiya. A kallo ɗaya dangin Asma'u suka fahimci yarinyar sam ba ta da mutunci. Ko gaisawa ba ta bari sun yi ba ta ce, ai na ɗauka ba za ki zo ba sai na je da kaina. Yaya Maryama kenan. Mene ne abin saurin fushi? Ai dama za mu zo, ba sai kin wahalar da kanki ba. Idan ba ki rufe min bakinki ba Batul, billahil azim, billahil azim da ita da ke duka zan haɗa na illata ku. Kallonta su gwaggon Asma'u ke yi jin furucinta. Ci gaba da magana ta yi tana cewa, ina miki barka da zuwa maƙabartarki wacce kika kawo kanki cikinta. Ki sani ko kaɗan ba ki da bambanci da gawar da ta mutu. Tunda har kika yi kuskuren auren mijina, ki sani kin kawo kanki inda ajalinki yake. Ni Maryama na fi ƙarfin kishiya, kowa ya sani, amma ke kika yo gangancin shigowa gonata. Wallahi wallahi ki sani ni ce ajalinki. Ba ƙaramin shigar gwaggon Asma'u maganar ta yi ba a yayin da Maryama ke maganar tun daga ƙasan zuciyarta take fitowa. Yayin da fuskarta ke bayyanar da cewar tabbas za ta aikata. Anty Maryama, kina ta wannan zuba, kina ta wannan zubar haka. Ai kya bari ki ga amaryar taki sannan ki ɗauki alwashin ko? Idan ya zamana amaryar ba ta tsoron irin wannan burgar fa? Wani irin kallo Maryama ta bi Batul da shi, ji take kamar ta watsa mata acid ɗin da ke gabanta. Fatima ta ce, ni ma yau dai na shiga wannan maganar. Anty Maryama, ga amaryar Yaya Kebi nan, ki kalla da kyau ki gani idan ya iya zaɓe. Bismillah anty amarya, buɗe mana fuskarki uwar gida ta gani. Ta ƙarasa tana murmushi. A hankali Asma'u ta yaye mayafin fuskarta gaba ɗaya ta ɗago idanuwanta ta kalli Maryama. Cikin wata irin murya Maryama ta kirayi sunanta cikin shock ɗin da ya kama ta. Asma'u? Ta furta cikin razana da firgici yayin da take nuna ta da yatsa tana cewa, dama ke ce matar da Kabir ya aura? Kamar ƙiftawar ido da bismillah tana kammala faɗin hakan ta saki wata iriyar ƙara wacce ta saka masu gyaran ɗakin Asma'u fitowa. Suka nufo gurin da suke. Zubewa ƙasa ta yi tana cewa, na shiga uku na lalace, shi kenan, shi kenan ta tarwatsa komi, ta karya komi. Kin gama da ni Asma'u, Allah ya isa tsakanina da ke. Tana kammala faɗin hakan ta sake sakin wata ƙarar wacce ta ci uban ta ɗazu, ta sume a gurin. Tambayar su Asma'u aka dinga yi, lafiya me ya faru? Ana cikin hakan Hajiya Hauwa ta faɗo daga gurin boka, direct gidan ta fara domin ta san cewa Maryama ta dawo nan. Gabanta ne ya faɗi ganin mutane cirko-cirko a ƙofar shalelenta. Ƙarasawa ta yi gurin yayin da bayanin da Batul ke yi wa ƙannen mahaifiyar Asma'u ya shiga kunnuwanta. Da sauri ta ƙarasa gurin Maryamu da ke a kwance tana kiran sunanta cikin tashin hankali. Ɗagowa ta yi domin tabbatar da abin da kunnuwanta suka jiye mata, idanuwanta suka sauka a fuskar Asma'u. Inna lillahi, mun shiga uku. Bakinta ya furta da ƙyar yayin da maganar da boka ya faɗa mata lokacin da aka raba Kabir da Asma'u ta shiga dawo mata cikin kunnuwanta kamar saukar aradu. Wannan asirin da muka yi masa, komi ya faru, ko me zai faru ba zai karye ba. Amma duk ranar da kika bari ‘yarki ta yi ido biyu da wannan yarinyar, to fa komi ya zo ƙarshe. Komi zai warware, duk asirin zai karye, sannan kuma nan take a gurin ‘yarki za ta haukace. Shi kenan mun shiga ukunmu, komi ya zo ƙarshe, komi ya ƙare. Kin haukata min ‘ya kin huta, kin haukata min ita, shi kenan Maryama ta haukace. Sambatu kawai take yayin da kowa ya kasa fuskantar inda maganganunta suka dosa. Duk ta bi ta rikice sai ɗimuwa take marasa kan gado. Cakumo wuyan Asma'u ta yi ta shaƙe ta shaƙar ƙwarai tana cewa, me ya kawo ki wannan gidan? Uban me ya kawo ki gidan ‘yata? Me ya sa kika dawo rayuwarta? Da ƙyar da wala-wala aka ɓamɓare Hajiya Hauwa daga shaƙar da ta yi wa Asma'u cikin faɗa kamar Cikin faɗa ƙanwar mamar Asma'u ta fara magana, kashe ta kike so ki yi ko me? Ke wace ce da har za ki shigo har gidanta ki nemi kassara mata rayuwa? Me ta miki, a ina ma ta san ki? Gidanta? Hajiya Hauwa ta furta cikin mamaki, ci gaba da cewa ta yi, gidanta fa kika ce, to bara ki ji, wannan gidan ba mallakin kowa ba ne face ‘yata ita kaɗai. Wannan da kike gani, ta nuna Asma'u, annoba ce, baƙar macijiya ce, masifa ce wacce take shirin tarwatsa rayuwata. Mu ‘yarmu ba annoba ba ce, sai dai idan taki ‘yar ce annoba kuma masifa. Wannan yarinyar da kike gani, ita ma nan gidanta ne, amarya ce, a jiyan nan ne ta tare a wannan gidan. Amarya? Ina, ƙarya ne. Wallahi wallahi ƙarya ne, hakan ba zai faru ba. Ba za ta zauna a gidan nan ba wallahi, tunda ta yi sanadin haukacewar ‘yata, wallahi sai na kassara rayuwarta. Sai na halaka ta, sai na wujijjiga rayuwarta, sai mutuwa ta fi mata rayuwa. Ita da kanta sai ta dawo roƙon Allah ya ɗauki ranta ta bar duniya. Da farko raba ki kawai muka yi da shi, amma yanzu rayuwarki zan raba ki da ita gaba ɗaya. Cikin fushi gwaggon Asma'u ta ce, kina maganar an haukata miki ‘ya, yaushe ‘yar taki ta haukace? Ni za ki dinga gaya wa ya za ki dinga gaya wa mutane maganar banza? Wa ya faɗa miki ‘yarki ta haukace? Wannan ai shashanci ne da hauka. Me kika isa ki yi wa Asma'u idan Allah bai ƙaddara ba? Ba ki ganta ba? Wallahi ta haukace. Dama an faɗa min cewa duk ranar da suka yi ido biyu da wannan yarinyar za ta haukace. Kallon Asma'u ta yi tana cewa, wallahi tallahi ki fara ƙirgen kwanakin mutuwarki, sai kin yi da na sanin karya alƙadarina da haukata min ‘ya da kika yi. Sai kin yi da na sanin kwana ɗayan da kika yi a matsayin kishiyar Shalele. Ki saka a ranki kin taro abin da zai zama ƙarshen rayuwarki. Ruwa Batul ta lema wa Maryama a fuska domin tabbatar da abin da uwarta ke faɗa. Ruwan na sauka a fuskar da ta buɗe idanuwa ta bi su da kallo tana sauke su a kan Asma'u. Ta sake saka ƙara, shi kenan fa daga wannan ƙarar abubuwa suka sauya. Daga wannan ƙarar abubuwa suka sauya domin hauka tuburan ta bayyana ga Maryama, sai surutai take tana tisgar gashin kanta. Yayin da kowa ya tsaya kallon ikon Allah. Idan ta kalli Asma'u sai ta kece da dariya take cewa, ni ce ajalinki tunda kika aurar min miji, sai na kashe ki. Sai kuma ta sake fashewa da kuka. Kabir mallakina ne ni kaɗai. Ta kuma fashewa da dariya. Gurin ummanta ta nufa tana cewa, Umma kalla ki gani, wallahi Asma'u ce, Asma'u ce Umma. Shi kenan Umma ta raba ni da mijina. Shi kenan duk asirin da muka yi wa Kabir ya karye. Wallahi ya karye Umma. Dama boka ya faɗa miki zan haukace. Shi kenan yanzu na haukace, wayyo na haukace. Shi kenan na zama mahaukaciya. Ganin Maryamu na son tona mata asiri ya saka ta fizge hijabin da ke jikin Batul ta saka mata domin har ta fara yaga tufafinta, ta ja hannunta suka fita daga gidan. Bayan ta ƙara tabbatarwa da Asma'u sai ta illatar da rayuwarta. Da kallo kowa yake binta da shi har ta fice daga gidan. Gaba ɗaya mutanen da abin ya faru a gabansu ganin abin suke kamar almara ko wani shirin fim. A daidai lokacin da idanuwan Maryama suka shiga cikin na Asma'u, Kabir ya ji kansa ya yi wani irin mugun sarawa kamar zai ɓalle. Kallonsa Ummu ta yi tana tambayarsa lafiya kuwa, amma sam baya jin abin da take faɗa. Ji yake kansa kamar zai rabe gida biyu. Sannu-sannu ji da ganinsa suka ɗauke, ya zube a gurin. Cikin tashin hankali Ummu ta yi kansa tana kiran sunayen Ubangiji, kiran Abbansa ta yi tare da shaida masa halin da Kabir yake ciki. Tambayar ta yi me ya faru, ta ce masa wallahi haka kawai suna tsaye suna magana da shi ya riƙe kansa. Daga haka sai faɗuwarsa ta gani. Kwantar mata da hankali ya ce mata baya kusa amma ga shi nan zuwa yanzun nan. Zaune take tana jiran sa, kira ya shigo wayarta, ganin Bluetooth ce ya saka ta ɗagawa, tana ɗaura wayar a kunnuwanta. Ummu, Anty Maryama ta haukace. Shi ne abin da ya fara sauka a kunnuwan Ummu. Waye ya haukace? Ta tambaya cikin mamaki. Anty Maryama matar Yaya Kebi, wallahi Ummu yanzun a gabanmu ta haukace. Ta haukace sai maganganu take, shi kenan yanzu ba ta da hankali, ta zama mahaukaciya. Wace irin magana ce wannan, ban fahimce ki ba Batula. Faɗa min ta yanda zan fahimta. Me ya faru a can gidan? Me ya sami ita Maryamar? Ta ya aka yi ta haukace? Ki min bayani ta yanda zan gane. Tiryan-tiryan kamar mai karanta littafi ta karanto wa Ummu daga A to Z na abin da ya wakana a gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ita Maryamar tana ina? Ummanta ta ja ta suka tafi ganin tana son tona mata asiri. Yanzu Ummu shi kenan asirin da suka yi wa Yaya Kebi zai karye. Na rasa wane kalar farin ciki zan yi Ummu. Yanzu ke Batul meye abin farin ciki a ciki? Matar yayanki ce fa ta haukace kike wannan magana. To ai Ummu abin da ta shuka ne ta fara girba, kaɗan ta gani wallahi. Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru da ita nan gaba. Mummunan fata kike mata? A'a, hasashe ne kawai nake duba da irin zunuban da ta aikata. Ba ma wannan ba, yanzu Ummu ina Yaya Kebi yake? Ga shi nan a kwance Batul bai san inda kansa yake ba. Subhanallahi, me ya faru da shi Ummu? Ni ma kaina ban sani ba Batul, haka kawai muna magana da shi na ga ya dafe kansa sai kuma ya zube ƙasa a sume. Ki kwantar da hankalinki Ummu, insha Allahu wannan faɗuwar da ya yi alkhairi ce. Da yardar Allah asirin ne ya karye kamar yadda Maryama ta faɗa. Karɓar wayar Fatima ta yi tare da ƙara kwantarwa da mahaifiyarsa hankali yayin da dukkaninsu suke fata idan Kabir ya farfaɗo ya kasance komai ya warware. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.